Yau a cikin wannan bidiyo za ka koyi wani sabon abu wanda ban taɓa tunanin cewa ka san shi ba a cikin rayuwarka. Da wuya dai a ce ka taɓa shin shi a cikin rayuwarka ko da sau guda ne. Akwai wata tsohuwar aƙida da ta bayyana dubbannin shekaru kafin ma zuwan Annabi Isa. Wata aƙida ce da ake kira le Stoicism. Wasu manyan malaman ilimin falsafa ne suka zo da wannan aƙida. Wata aƙida ce ta kasance duk wani mai ɗabbaƙa ta zai rayu ne cikin nishaɗi, cikin kwanciyar hankali, cikin walwala, irin abubuwa su daina saka ka cikin damuwa da dai sauran abubuwa na tashin hankali. Manyan malamai na ilimin falsafa irin su Aristotle, Platon, Socrates da dai sauransu dai sun kasance ne suna ɗabbaka wannan aƙida wadda ita ce ta saka su suka rayu cikin farin ciki har ma zuwa ƙarshen rayuwarsu. Mutane ne waɗanda an san su da cewa mutane ne waɗanda suna da nutsuwa ta musamman, mutane ne waɗanda suna da kwanciyar hankali. Duk wannan kuma saboda sun ɗabbaka wannan aƙida da ake kira le Stoicism, wadda a cikin wannan bidiyo zan ba ku wasu darussa na musamman daga cikin wannan aƙida. Kenan kai ma idan ka kasance ka ɗabbaka waɗannan darussa da na jawo su a cikin wannan aƙida, to kai ma za ka samu rayuwa ne cike da nutsuwa da kuma kwanciyar hankali da walwala. Kafin mu ci gaba, ka tabbata da cewa ka danna like akan wannan bidiyo, sannan ka yi follow ɗina, sannan kuma ka yaɗa ma wani abokinka wannan bidiyo. Darasi na farko shine abin da ake kira la dichotomie du contrôle. Abin da wannan darasi yake ƙoƙarin koyar da kai shine mutum ka mai da hankalinka akan abin da ka san da cewa zaka iya sarrafa shi, abin da ka san da cewa kana da iko akan shi, abin da ka san da cewa zaka iya canza shi, to ka mai da hankali akan ka. Sannan ka kawar da hankalinka gaba ɗaya akan abin da baka da ma iko ko guda akan shi. A cikin rayuwa akwai abubuwan da idan suka faru kana da ikon da zaka iya canza su, kana da ikon da zaka iya sauya ko da wani ƙaramin abu ne a ciki. Sannan akwai wasu abubuwa idan suka faru to komai ba za ka iya yi a cikinsu ba. Irin waɗannan abubuwan da ba za ka iya yin komai a kansu ba su ne ake ƙoƙarin koyar da kai cewa ka kawar da hankalinka gaba ɗaya a kansu, ka daina ba su lokacinka, ka daina ɓata tunaninka a kansu da dai sauran abubuwan da za su iya saka ka cikin damuwa. Domin daga ƙarshe damuwa ce kawai za ka saka kanka a ciki da kuma wani hali na ƙaƙani kai. Misali, idan budurwarka ta rabu da kai ba tare da wani dalili ba, kai kai ta gama dalili ba ta faɗa maka ba, sannan ta ɓangaren ka san da cewa baka yi mata komai ba da zai iya sawar ku rabu. A cikin irin wannan yanayi, damuwa da za ka yi akan me yasa ta tafi ta barka, wani dalili ne yasa ta rabu da kai, duk wannan ɓata lokaci ne, saboda ita ce ta niyyar rabuwa da kai, kai baka so ba, kai baka ma san dalili ba. Kenan ka manta da wannan gaba ɗaya, ka tafi ga abu na gaba, shine zai fi maka alheri. Misali na biyu, wani babban ɗan kasuwa ne a da, ya kasance shi yana saye da sayarwa ne, zai siyo kayayyaki a wata ƙasa sannan a lodo masa su a cikin wani jirgin ruwa babba domin ya zo ya kawo masa waɗannan kayayyaki. Sannan shi da kanshi ya kasance ne yana tahowa tare da kayansa a cikin wannan jirgin ruwan har ya kasance ya iso inda yake. Wata rana da ya fita ya yi sayayya, a wancan ranar ma sai da ya ciko jirgin gaba ɗaya da kaya, ya kashe kuɗaɗe da yawa akan waɗannan kayayyaki. Aka lodo masa su a cikin jirgin ruwan suka fara tahowa, daidai ya kai tsakiyar teku sai wannan jirgin ruwan ya yi akasi, kayan gaba ɗaya suka faɗa a cikin ruwa. Kuma kasancewar ruwan teku ne ba za ka iya tsamo ko da abu guda ba ne, saboda sun riga sun yi ƙasa, wasu kuma sun yi nesa da shi, babu abin da ya iya. A cikin irin wannan yanayi kai me za ka yi? Na tabbata da cewa za ka kasance ne cikin tashin hankali da kuma damuwa, hankalinka zai ɗagu sosai, irin ma ka rasa ma inda kake. Shi kuma ba duk haka yayi ba. Da ya ga irin wannan ya faru da shi, kasancewar shi mutum ne wanda shi ma ya san wannan aƙida ta Stoicism, sai ya kwantar da hankalinsa, ya gane cewa waɗannan abubuwa ne na rayuwa da ke faruwa, ya gane cewa abubuwa ne da bai da iko a kansu, ba zai iya sauya ko da abu guda ba ne da ya faru a cikin wannan yanayi. Kasancewar jirgin ruwan ya yi haɗari, kaya gaba ɗaya sun faɗa a cikin ruwa, me zai iya yi kenan? Da ya gane cewa babu abin da zai iya yi, ya gane cewa ana aiki ne da la dichotomie du contrôle, ma'ana ka mai da hankalinka akan abin da zaka iya sarrafawa, sannan ka kawar da hankalinka gaba ɗaya akan abin da baka iya sarrafawa ba. Da ya gane wannan, ya gane cewa abu ne wanda ba zai iya yin komai akai ba, sai ya kwantar da hankalinsa.
Har ya isa gida cikin kwanciyar hankali. Da ya isa a gida, sai ya fara tunanin ta yadda zai ƙara bunƙasa kasuwancinsa. Kun ga kenan, maimakon ya damu akan abin da ya faru, ya yi ta damuwa kwanaki bayan kwanaki, alhali babu abin da zai canza, sai ya bar wannan tunanin gaba ɗaya, ya mai da hankalinsa akan abin da zai iya sarrafawa, ya mai da hankalinsa akan ta ne kuma zai bunƙasa kasuwancinsa. Daga nan kuma Allah da ikonsa, sai wannan mutum ya samu dukiyar da ma tafi wadda ya rasa a cikin teku. Wannan darasi na farko na musamman ne. Duk abin da zaka iya sarrafa shi, to ka mai da hankali akan shi. Abin da ka san da cewa baka da iko ko guda akan shi, kada ma ka fara tunaninsa. Darasi na biyu, la visualisation négative. A cikin rayuwa, ka fara tunanin wani mummunan abu ne zai iya faruwa da kai, wani mummunan abu ne zai iya faruwa wanda zai ɓata maka tsarinka gaba ɗaya. Irin wannan suna faruwa a cikin rayuwa. Me yasa yake da amfani mutum ka tsaya da kanka ka fara tunanin waɗannan munanan abubuwan da za su iya faruwa da kai? Inda abin yake da amfani shine, idan ka tuna duk wasu munanan abubuwan da za su iya faruwa da kai, nan take sai ka shirya musu a cikin kwakwalwarka, ka shirya cewa waɗannan abubuwa wataran za su iya faruwa ne. Dama abin da baka shirya masa ne ba, abin da baka san da cewa zai faru ba, shine zai baka mamaki a lokacin da wannan abin zai faru. Amma abin da ka san da cewa gashi abu kaza zai kasance, ko da ya faru ne, da gaske ne abin zaka ji raɗaɗinsa a cikin ranka kaɗan, amma ba sosai ba bisa ga a ce wai baka ma san ma faruwarsa ba. A cikin rayuwa komai zai iya faruwa a lokacin da ma baka tsammani. Komai bai da tabbas a cikin rayuwa. Yau abubuwan da kake ganin cewa ka mallake su, za a iya kwana a tashi ka rasa su gaba ɗaya. Abubuwan da kake takama da su, abin da kake ganin cewa babu wani mai shi kuma sai kai, wataran za a iya waye safiya ne ka rabu da wannan abu gaba ɗaya, sannan ka yi ka same shi kuma ka rasa samun shi. Waɗannan duk suna faruwa a cikin rayuwa. To irin waɗannan munanan abubuwan da za su iya faruwa a cikin rayuwarka ne ake so ka tuna su a cikin kwakwalwarka, sai kuma ka shirya musu nan take. In ma ka iya, sai ka fara nemo musu mafita tun kafin a ce sun faru. Ma'ana kenan kana neman magani ne tun kafin rashin lafiya ya same ka. Wannan darasi shi ma na musamman ne, saboda idan ka san abu zai faru, zaka iya shirya masa ne, zaka iya nema masa mafita. Amma idan kai zaman ka baka yi tunanin komai ba, kana ganin cewa abin da ka mallaka zai dawwama ne har abada, lokacin da zaka rasa shi, kada ka ga yadda abin zai baka mamaki, kada ka ga yadda zaka ɗaga hankalinka sosai. Darasi na uku, vivre dans le moment présent. Ma'ana ka rayu a cikin lokacin da ake ciki yanzu, ka rayu a halin yanzu, a lokacin da kake kallon wannan bidiyo, a lokacin da kake yin wani abu, ka rayu a cikin wannan lokaci. Mutane da yawa abin da ya faru a baya yana ci musu lokaci har ma su manta abin da suke yi, har ma su manta abin da ke jiran su a gaba. Wasu kuma abin da zai faru nan gaba yana ɗauke musu hankali har ma su manta abin da suke yi a halin yanzu. Alhali abin da ya wuce da abin da zai zo nan gaba duk ba su da wata babbar fa'ida bisa ga abin da ke faruwa a halin yanzu. Abin da ya wuce babu abin da za ka yi a ciki illa kawai ka tsaya ka nutsu, ka ɗau darasi a ciki, sannan ka ci gaba. Idan ka aikata wani kuskure ne a da yasa kake tunani yanzu, kake ta tunani abin da ya faru a farko, daina wannan tunani, ka ɗau darasi a ciki kawai gudun ka ƙara maimaita shi nan gaba, sai ka wuce ga abu na gaba. Sannan abin da zai zo nan gaba shi ma bai da wata fa'ida sosai, saboda abin da kake yi yanzu shine zai nuna abin da zai faru nan gaba. Mutane da yawa ba su san wannan ba. Yanzu idan yau ka ɗau wani mataki a cikin rayuwarka, idan yau misali ka ƙi zuwa makaranta, ka ƙi karatu, sai ka tsaya kana ta tunanin gobe. Ni ma zan faɗa maka gobe ka, idan dai yau dai baka yi karatu ba, gobe za ka waye kanka ne a cikin jahilai, saboda yau baka nemi ilimi ba. Abin da ke faruwa yanzu baka bashi muhimmanci ba, sai wai kana tunanin abin da zai faru nan gaba. Alhali abin da zai faru nan gaba ya ta'allaka ne da irin abubuwan da kake yi yanzu. Kenan ma kai da kanka za ka iya gane wasu abubuwan da za su iya faruwa can gaba a cikin rayuwarka. A nan ba wai ina magana ne ba akan irin kasan kaddara, ba shi ba ne, abubuwa na zahiri ne nake magana. Idan ka tsaya baka yi karatu ba, tabbas ne zaka waye kanka a cikin jahilai. Idan ka tsaya baka ci abinci ba, tabbas ne zaka waye kanka a cikin masu jin yunwa. Idan ka tsaya baka yi wani abu ba, tabbas ne zaka waye kanka a cikin mutanen da ba su yi shi ba a gobe. Kina abin da ya wuce da kuma abin da zai zo nan gaba duk ba su da wata babbar fa'ida. Abin da ya kamata ka ba muhimmanci shine abin da ke wakana a halin yanzu, le moment présent. Darasi na huɗu, ka zama mutum mai godiya a kowane lokaci. Ka daina hangen nesa sosai akan wasu abubuwan da baka samu ba. Ka fara tsayawa Ka yi tunanin abubuwan da ka mallaka a yanzu. Wannan ita ce babbar matsalar da ke damun mutane. A yanzu mutane da yawa sun manta abubuwan da suka mallaka, suna mai da hankalinsu ne akan abubuwan da ba su samu ba, har ma su manta abubuwan da suka riga suka mallaka. Idan misali wani ya ga wani ya biyo da wata sabuwar mota, sai duk ya manta shi abin da ya mallaka a cikin rayuwarsa, ya manta cewa ya yi aure, ya manta cewa ya mallaki gida, ya manta cewa shi mai ilimi ne, sai ya fara tunanin kawai wata motar da ta biyo ta wuce. Yana tunanin ai shi bai samu komai ba matuƙar bai mallaki irin wata motar ba. Alhali kai kana nan kana ta tunanin mota a cikin rayuwarka, wani yana can lafiya ce kawai yake nema. Kai kana nan kana ta tunanin ta ya ne za a yi ka mallaki wata mota, wani yana can yana cikin kuncin hali na rayuwa. Kana nan kana ta tunanin ta ya ne za ka samu wata mota, a wani gari ana can ana ta yaƙi suna ta neman zaman lafiya, amma kai kana nan kana cikin ƙoshin lafiyarka. A cikin garinku ba a yaƙi, a cikin garinku ana cikin zaman lafiya, za ka iya zuwa a duk inda ka ga dama, ka yi aure, kana da gida, duk baka san wannan ni'ima ba, kawai kai ka mai da hankalinka ne akan watan motar. Dakata, ka dawo ka san abin da kake yi, ka daina hangen nesa sosai, ka koyi yin godiya. In ya so sai ka samu wasu abubuwan da baka riga ka samu ba. Amma matuƙar baka kasance mutum mai godiya ba, da wuya ka iya samun ƙarin wasu abubuwa kuma a cikin rayuwarka. A duk lokacin da kake hangen nesa, a duk lokacin da kake son samun wani abu a cikin rayuwarka, ka fara tunanin cewa wani yana can gefe, abin da ka mallaka shine yake ƙarƙarin ya samu amma ya kasa. To kai ba za ka yi godiya ba kan wannan kenan? A taƙaice wannan su ne darussa guda huɗu da na tara muku a cikin wannan bidiyo. Muka ce darasi na farko shine mutum ka mai da hankalinka akan abin da zaka iya sarrafawa, sannan ka manta da abin da baka iya komai a kansa ba, abin da baka da iko a kansa. Darasi na biyu muka ce shine ka shirya ma duk wasu munanan abubuwan da za su iya faruwa a cikin rayuwarka. Darasi na uku kuma ka koyi yin rayuwa a cikin halin yanzu. Darasi na huɗu na ƙarshe a cikin wannan bidiyo muka ce shine ka koyi yin godiya, ka daina hangen nesa sosai a cikin rayuwa. Kada ku manta ku danna like, sannan kuma ku yaɗa wannan bidiyo, sannan ku yi follow ɗina.